Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Kaidin Su, mallakar Sana'is Matazu. Dawowa daga dogon tunanin da ta tafi ne, gaba ɗaya jikinta ya soma rawa, ganin yadda Bilkisu ta nufi ɗakin da a baya ta san mallakin Jummai ne, shi kuma ya bi bayanta yana lasar leɓe. Wani duhu ta ga yana girmawa a idanunta, daga baya ta ji an dafa ta ana dariya. Karki suma in dai Bilkisu ce Sunusi ta aura. Tana juyawa ta ga Lantana na dariya, takaici ya kashe ta, jin daɗin yadda ake kiran sunan miji gatsal. A haka Bilkisu ta ƙaraso tana dariya da kwarkwasa. Wai ke kin ɗauka so ne yasa nake nan da nan da ke? Kin yi kuskure ɗiyar masu surkulle. Muradi na shine auren mijinki, kuma na samu. Don haka ki shirya wa zama da ni a matsayin kishiya. Na so ki ne don na samu fada wajen mijinki, saboda ba macen da yake so sama da ke, kuma alhamdulillah burina ya cika. Murmusawa ta yi ta furta, Bilkisu kenan, ashe dai ina da muhimmanci. To in kin manta bara in tuna miki, ai shi aure rabo ne, tunda kika ga kin aure shi dama mijinki ne, kuma ko babu aure ai dan uwanki ne. Ka ji da shi, ni dai na aura kuma nan gani nan bari. Kash, daɗi na da gobe saurin zuwa. Bilkisu, wai me yasa kuke manta cewa kowace rayuwa mallakar kaddara ce? Kaddara kuwa jarrabawa ce da ba za a iya tsere mata ba, sannan kuma boyayyar farfaganda ce. Ke kika san wannan, ni abin da kawai na sani in auri mijinki in kuma zauna da shi, in ga iyakarki. Ba kuwa za ki gani ba Bilkisu. A baya kan na amince na yi kuskure, amma ki sani kowane kuskure dama ne ta buɗe samun ‘yantacciyar sabuwar rayuwa. Ya Allah ta hanyar sabunta tunani ko akasin haka. Ba za ki gane ba ne, amma kamun kai kan hana mutum zama abin warwaso yayin da yake cikin tarkon maƙiya. Haka zalika kamun kai zai ba shi damar jin cewa akan gaskiya yake ko da duniya ta juya masa baya. Bana mamaki bisa furucinki, domin faɗin ma'aiki ne, kaso mai son ka da lura, da sannu zai iya zama maƙiyinka wata rana. Haka zalika ka ƙi maƙiyinka da lura, da sannu zai iya zama masoyinka wata rana. Daga haka ta wuce ta bar su da baki a sake zuwa ɗakinta. Sai dai gaba ɗaya kanta yayi dum, ƙirjinta yayi nauyi, ta dinka tunanin wani irin mutane Allah ke haɗa ta da su masu kaidi. Gaba ɗaya kaidinsu ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Jiki a sanyaye ta ja jiki zuwa bakin gadonta. Ba ta taɓa tunanin tana da kishi irin yau ba. Kanta tsabar ciwo har ba ta gani sosai. Ko da mai gidan ya dawo bata nuna masa komai kan wai ya auri ƙawarta ba. Ita kunya marin ɗaci, tana da yaƙinin shi kanshi akwai kunyarta a cikin idanunsa. Don haka ta bar shi kawai. Ta haƙiƙance wa kanta wani ‘yancin yana samuwa ne a siyasance. Wato Bilkisu wayo ta fita. Shi yasa masu iya magana ke cewa sai ka zama mara wayo kake iya yi wa mai wayo wayo. Wato shi tsuntsu mai wayo taka ake kama shi cikin hikima. Tun daga lokacin ta fice sabgar kowa cikin su, iyakarta da su gaisuwa kawai, shi ma sai in sun haɗe a tsakar gida. Tun daga ranar su ma suka haɗe mata kai suka maishe ta borar gida. Sunusi da take samun sauƙinsa shi ma sai ya bauɗe mata kwata-kwata, tashi ɗaya shi ma ya juya mata baya, baya shiga harkarta ko kaɗan. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zabge, ga yunwa, ga wahalar ciki, ga Rabi'atu ba ta da lafiya. Mamaki kan hana zuciyarta sukuni. A baya gani take Lantana bata ishe ta kishi ba. Ashe dai gaskiya ne, idan ka ci gaba da yi wa mage kallon raini, da sannu wata rana za ta zame maka damisa. Tabbas ta aikata babban kuskuren da take ta bibiyar rayuwarta tun daga ƙuruciyarta. Shigowar damina ya ƙara jagwalgwala al'amuranta, ganin tana da abin ɓatarwa gashi abinci na neman yi mata wuya, yasa ta aika wa Modibo aka kawo mata kuɗi cikin kuɗinta tare da ƙwayayen zabi ta fara saidawa da faffu. Nan da nan ciniki yakan kama, in ma basu bata abinci ba takan ci kwanta ta yi hani'an, ita da ɗiyarta suka yi bulbul da su. Ruwa ake kamar da bakin ƙwarya, gari yayi ɗif sai saukar ruwan sama. Baka jin komai sai ƙudurar Ubangiji da buwayarsa. Jin ruwan ya tsagaita yasa ta ɗauki buta don rago mararta. Fitarta da mintuna iska ta ɗauke rufin ɗakinta gaba ɗaya. Lokacin da ta dawo ruwa ya daki Rabi a kasancewar ana ɗan yaf-yaf ba laifi. Saurin ɗaukar ta ta yi tsaye tana tunanin wai ina ma za ta nufa. Ɗakin Bilkisu ta ƙwanƙwasa, kasancewar ba ita ke da kwana ba, ta shafe mintuna 10 a tsaye a ruwa na dukan su, amma ba ta da alamun buɗewa. Ƙarasawa ta yi ɗakin Lantana, jiki a sanyaye ta hau bugawa. Mutsutsuka idanu ta yi tana dubanta, lafiya da tsohon daren nan?
Rufin ɗakina ne ya ɗauke. Ɗan tsaki ta ja tare da banko ƙofarta tana mitar an katse mata jin daɗinta. Tana jin sanda Sunu suke tambayar ta lafiya, tana yi masa bayani ciki ciki. Jimtai ko za ta ji ya sa a buɗe mata, amma shiru. Ruwa ne ya ƙara tsugewa. Tana ji tana gani ruwa na dukansu, sai ta yi wa Rabi'a rumfa da jikinta. Tana rawar sanyi, a haka ruwa ya ƙare kansu har gefen asuba. Haka ta dinka bin ɗakuna tana bugawa, babu wanda ya buɗe mata. Kwata-kwata ta manta da ɗakuna guda biyun da suke gidan wanda babu kowa cikinsu, tsabar tashin hankali. Washe gari haka ta duƙufa a cikin gyaran ɗakinta tana kwashe kayanta masu amfani. Takardun ɗalibanta duk sun lalace. Tsaf ta gama, babu wanda ya taimaka mata ta gyara ɗakin ta mai da kayan. A tunaninta Sunusi zai gyara mata ko ya sa a gyara mata, amma shiru. Kwana ɗaya biyu sauro ya hana ta kwanciya ɗakin. Tana son kwanciya tana tunanin lafiyar ɗiyarta. Gashi jikinta ƙara zafi yake. Ta nemi jakar kuɗinta ta rasa, bare ta kai ta asibiti. Ɓawon lemo ta sa yara suka samo mata ta haɗa da tsakin kuka take turarawa a ɗaki don rage sauro. Ranar kwana na uku a ɗakin Lantana ta kwana bisa alfarmarta, don sauro duk ya lalata mata fata da ƙuraje. Kasancewar ko ta sa magani baya yi sakamakon bolar da take tare a gidan. Lantana ta dinka sakar mata baƙaƙen maganganu, a haka suka kwana. Ganin abin ya zo da ƙasƙanci ya sa ta tunkare shi kan ya bata dama ta koma ɗaya daga cikin ɗakunan ta dinka kwana. Buɗar bakinsa sai cewa yayi bai yarje mata ba, a ranar ma yasa aka cika ɗakunan da barkonan da ya noma. Haka ta dinka kwana tsakanin ɗakunan kishiyoyi har tsayin kwana 10. Idan ranar girkinta ne zai ɗauki mashin ɗinsa ya ajiye a cikin ɗakinta, ita kuma ya bi ta ɗakin da take kwance ya kwanta a bayanta, ko kuma ya je ya kwana a ɗakinta a zuwan ya yi mata kwananta. Takaici 10 da 20 ya haɗe mata, ɓacin rai ya haddasa mata ciwon ƙirji mai tsanani. Ranar da ta cika sati 2 tana kwana cikin ɗakin kishiyoyi ne suka tada balle kan atabau ba za ta ƙara kwanar musu a ɗakuna ba. Ita ma ta yi rantsuwa kan ba za ta ƙara kwana ɗakin kowace kishiya ba. Na farko ta yi yunƙurin ya gyara mata ɗaki, ya ce ba zai gyara ba. Ta nemi ya yi mata uzuri ta koma gidansu kafin ya gyara mata, ya ce ba za ta je ba. Ta nemi ya ara mata kuɗi kafin albashi ta gyara shi, shi ma ya ce ba zai ba da ba, bai da su. Ta kuma nemi ya bata ɗaya daga cikin ɗakunan gidan, ƙarshe ma da duka ya hauta ya kuma kulle sauran ɗakunan da muƙulli duk da barkonan da ya zuba a ciki. Ranar kan hankalinta ya tashi matuƙa, ta yi nufin ta kwana a zaure, amma kuma kashi zauren buɗaɗɗe ne. Ɗakunan da suka yi saura kuma ya sa muƙulli gaba ɗaya ya rufe su. Ɗakinta ta koma ta kwanta a haka, sai yanzu take takaicin sace mata jakar kuɗinta da aka yi, gashi lokacin albashin su bai yi ba. Ita ba wani da take mu'amala da shi cikin garin bare ta nemi aron kuɗi, ba kuma za ta karɓi kuɗin Sadiya haramtaccen kuɗi ba. Cikin dare ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Haka ruwan nan kaf ya ƙare a kanta. Da asuba kowa ya fito cikin mutan gida sai dai su hau nuna ta suna dariya, ga ciki tsoho. Hatta mai gidan ko kallon inda take bai yi ba. Da safen ne jikin Rabi ya tsananta, ga tsohon ciki, haka ta goya ta a baya ta nemi izinin sa kan za ta doguwa. Buɗar bakinsa sai cewa yayi Allah ya raka taki gona. Da ɗacin rai da komai haka ta ɗauki hanya da niyyar za ta je ta yi yini guda ta dawo. Ya Allah in ta samu Maddubo ta nemi kuɗi daga gare shi da sunan za ta yi sayayyar haihuwa, amma bata tafi da niyyar yaji ba ko kaɗan. Tun daga Doka har zuwa Doguwa da ƙafa ta je tana tafe tana hutawa. Gaba ɗaya ta galabaita, sai dai tana gab da shiga garin ne ta yi katari da motar Alhaji Abubakar ya nufo garin. Lokacin da ya hango ta kwata-kwata bai kawo Khadija bace, ya dai tsaya ne don bawa ko ma wace ce agaji ganin yanayin da take ciki. Ita kuwa tun tsayuwar motar ta gane shi, sai da ta shiga motar ya tayar har ya soma tafiya sannan ta yi magana da murya a raunane. Yaya Abu, ni ce fa. Ras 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 ya ji. Gabansa ya faɗi jin muryar da ko a mafarki bai zai taɓa mance ta ba. Kawai sai ya ji hawaye na bin fuskarsa. Khadija ta amsa a raunane, daga nan bai kuma tankawa ba suka nufi gida. Sanda suka isa abinci mai rai da lafiya ya shiga cikin gari ya haɗo mata ta ci ta yi ita da Rabi'atu wadda zazzaɓin jikinta ya tsananta, sai da suka kai ta asibiti. Sai da yamma an dawo kiwo sannan mazan gidan suka farga da zuwanta. Kowa na tambayar ba'asi, babu wanda ya tankawa kowa, sai yanzu take jin zafin maidata da suka yi tun wancan karan. A nan ta iske Fa'iza ta zo da yaranta biyu duk sun yi wayo, har da sa'an Abdallah. Bata ɓoye mata komai ba tun daga rayuwarta ta baya.
Kai kawai Fa'iza ke kaɗawa tana faɗin, kin ga kaidin su? Adda lallai kin ga rayuwa, amma wallahi wani abin har da zurfin cikinki, dan an ce ka sirranta gidan aurenka, ai ba a ce ka zauna ka mutu ba. Wannan ganganci ne kika yi ba kaɗan ba. Kuka ya ƙwace mata. Naji na yi ganganci Fa'iza, amma kin san ba ni da ƙwanjin yin faɗa da alƙalamin ƙaddara ko? Jikinta yayi sanyi. Haka ne Adda Khadija, Allah ya baki ikon cinye kowace jarrabawa. Haka suka zauna cikin jimami, tana daɗa kwantar mata da hankali, inda ta ci alwashin ko za a tsire ta, Adda ta gama zaman garin da sunan aure. Da daddare suka haɗu gaba ɗaya a babbar rumfar Modibbo, bata ɓoye musu komai ba tun daga rayuwarta ta gidan dakta har zuwa lokacin da suke zaune. Babu wanda bai mata hawaye ba, mama amarya share hawaye take tana furta, kai can mu ba mu riƙe wa yayi Sa'adatu amanar ta ba. Babu wanda ya iya motsin kirki cikin sai ajiyar zuciya. Kwananta 7 suka aika suna neman sa, ƙarshe ɗan aiken da takardar sakin ta ya dawo. Baba Umaru ya dinka faɗa kan sai an yi ƙararsa, Modibbo ya ce a ƙyale shi, duniya ce za ta gyara shi. Tun daga lokacin suke ba ta kulawa daidai gwargwado. Kwanci tashi kwanaki sun miƙa ta ɗan murmure abin ta bulbul. Ta kai sati 2 da ɗoriya babu Sunusi babu dalilinsa. A cikon sati na 3 ta haifi ɗiyarta mace. Tun a washe gari aka aika wa Sunusi amma bai zo ba, bai aiko ba, sai ana gobe suna ya aiko da wata ramanniyar akuya da faɗin a sanya ma ɗiyarsa Suwaiba, ya kuma ce a bashi ɗiyarsa Rabi'atu. Basu wani jinkirta ba aka haɗa mata kayanta aka tafi da ita tana kuka, mahaifiyarta na kuka. Alhinin tafiya da Rabi'a gaba ɗaya ta shiga tashin hankali. Rama ta dinka yi duk da kulawar da take samu. Ta samu wata 6 da haihuwa, ta gyagije ta yi kyau ƙwarai da ita. Nan da nan ta koma asalin Khadijarta. Zuwa lokacin ta rage kewar Suwaiba, ba ta da buri sama da komawa makaranta, amma Modibbo ya ce bai amince ba, haka ta haƙura. Babban takaicinta yadda manema ke mata dafifi 'yan cikin garinsu. Takaicinta ɗaya akasari da manufar da ake kawo su, musamman waɗanda suka san yawan garken da ta mallaka. Tana gane hakan ne yayin da ta saurari kalaman bakinsu. Mutane 4 da suka zo duk yawan hirarsu kan dukiyarta ne, don haka ta tattara ta rufe babin sauraron kowa. Ita bata ga abin sa ma ido a abin da ka mallaka ba, wanda kwata-kwata bai taka kara ya karya ba. Ba ta da matsalar komai, 'yan uwanta sun tsaya mata duk wata hidima tata. Yayanta Abubakar duk sati yana hanyar doguwa. Ya so ta koma Kano, Modibbo ya hana. Hakan yasa duk sati yana hanya wajen yi mata hidima. In suka zauna ya dinka tambayar ta kenan, Khadija me kike so, menene matsalar ki? Murmushi kadai take yi ta furta babu komai yaya. Gaba ɗaya yanzu hankalinta na kan Rabi'atu, tana yawan mafarki da ita tana kuka. Ta san halayyar mahaifinta na rashin kulawa, ba ta son yarinyar ta yi maraicin uwa. Tun tana boyewa tana kukanta ita kadai har ta tunkari Modibbo da maganar, bai hana ta ba, yace ta shirya ta je. Lokacin da ta je ba ƙaramin girgiza ta yi ba sakamakon iske labarin rasuwar yarinyar. Wannan wani irin rashin imani ne, diyarka ta rasu a kasa sanar maka? A yadda ta samu labari, wai da ta yi aka rasa mai kai ta asibiti. Ta yi kuka sosai, ƙarshe ta bawa kanta haƙuri. Ba ƙaramin tausayawa mutan gidan ta yi ba, gaba ɗaya sun kwantsame. Atika kensa ce ta kama mata nonanta, amma duhun kai ya hana a kai ta asibiti. Gashi ba mai taimaka mata, ganin maganin Hausa ake ta ɗirka mata. Ita kuma Sadiya diyar mai gari ta cinye, aka karya mata kafa. Shine wannan ciwon ya shiga, ana tunanin ma kafar ta fara riɓewa saboda sau biyu ana karyawa ana sake ɗorawa, ta ƙi daidaituwa. Bilkisu kuwa bin maza take, Sunusi ya sake ta, raɗe-raɗe ake ma ta ɗauko cutar sanƙamau. Gaba ɗaya dai ba mai mammora cikin su, dan ita inna ta makance, bara take zuwa ba ma ta same ta ba. Jummai kuwa ta kwashe yaranta tana ɗora musu talla a garin, hakan aka yi wa Khadija fyaɗe. Rinse idanu kawai tai tana jin zafi a ranta, ta so a ce ta zamo musu fitila a cikin garin, amma ina su suka kashe fitilar da hannunsu. Suka tsangwame ta, suka gallabe ta, ɗaya bayan ɗaya, babu wadda ba ta da sabanta. Tana da yaƙinin Allah ne ya saka mata tun a duniya, amma ba za ta iya barin su su tafi lahira da tabanta ba. Yadda suka gurfana suna neman afuwarta suna kuka, haka take kuka tana faɗin na yafe muku. A haka Sunusi ya shigo da mahaifiyarsa da mashin ya kaɗe, yana riƙe da ita yana kororotan a bashi tabarma ya shigo. Sandarewa yayi saboda mamaki. Inna kuwa jin an ambaci Khadija ai sai gata tana lulluɓe, ganin za ta faɗi yasa ta riko ta tana faɗin inna gani.
Damƙarta ta yi kamar an ce za ta gudu. Diyar nan dan Muhammadin Rasulullahi ki yafe min, wallahi alhakinki ne ke yawo da kowa a gidan nan. Ke bana amfanin gonar yaron nan gaba ɗaya bai yi abin kirki ba. Da sauri ta tare ta, wallahi na yafe miki inna, ba ke kaɗai ba kowa ma a cikin ku. Gaba ɗaya wajen ya ɗauki kabbara, Sunusi duk ya bata tausayi, ya tsofe. Duk cikin wata 9 da rabuwarsu har haƙoransa na gaba babu, duk sun zube daga bakinsa. Haka ta nufo gida cike da alhini bayan ta cika su da alheri, ƙarshe ta ba su shawara kan sa yaran su makaranta, kuma a kai Khadija da Atika babban asibiti. Ganin yadda al'amuran auren Khadija ya kasance sai ya sanya wa 'yan uwanta ƙaiƙayi a zuci. Tunaninsu ya tafi kan anya idan ɗan uwanta Bafulatani ta aura zai mata abin da sauran mazan suka yi mata. Wannan yasa da manema suka fito mata rututu, Modibbo ya kafe kan ba za ta fitar da kowa ba sai ɗan cikin garinta. A nata ɓangaren kuwa ba auren ne a gabanta ba kwata-kwata, maza sun fice mata a rai. Ita auren ma ba ta tunaninsa. Ga tsirfar ƙidaya mata aure da ake yi, ɗan adam ba a iya masa, har ta zama abin nunawa a taro. Ita kan ta kafe kan babu ita ba ƙara aure, gara ta ƙare rayuwarta a haka. Sai dai yadda aka shiga yi mata surutu har da masu yada habaici ne yasa tana yaye Suwaiba ta danƙa ta ga dangin mahaifinta cikin manemanta ta fitar da Ibrahim. Nan da nan magana ta kan kama kasancewar maƙocinsu ne, ba a wani jima ba aka ɗaura aure ta tare. Ibrahim ɗa ne ga Jauro maƙocin su Khadija, an yi zama na amana har mahaifinsa ya rasu. Yana zaune a garin Kaduna, ba shi da iyali, yana zuwa ne yana gaishe da mahaifiyarsa ya koma gun aikinsa. Kafinta ne amma yana da yara, shine shugaban wajen nasa. A haka ya samu labarin mutuwar auren Khadija, nan kayansa ya tsinke a bakin kaba, dan shi mutum ne mai tsananin son abin hannunsa. Dalilin da ya sa ma kenan ya jima bai yi aure ba, dan yana son ta, ganin garken da take da shi ne yasa Zalama ya dinka bin Modibbo yana yi masa daɗin baki har ya bashi izinin tunkararta. Zuwansa na farko Khadija ta shaida masa gaskiya, aure baya gabanta kuma ita har ga Allah bai yi mata ba. Baya daga cikin mazajen da take burin aure, wani irin gabo ne shi din, san bai iya magana ba. Dan a gabanta ya dinka muntsinin Suwaiba da ta biyo ta, yana yi mata ba'a ga kuma saurin zuciya. Tunda ta shaida masa haka ya kudirce ba ta son sa, don haka bata ƙara jin ɗuriyarsa ba har aka shafe wata guda da kwanaki. Kwatsam Modibbo ya tsira ta ya dinka zazzaga mata faɗa, sai daga baya ta samu labari shi ya faɗa wa Modibbo yadda suka yi. Har yana ikirarin cewar a ƙyale ta shi ya haƙura, dama yana son haɗa iri da ahalinsu ne don ƙarfafa zumunci. Jin haka ya ƙara tunzura shi matuƙa, a ganinsa ya samu mai riƙe masa ita da martaba, ita kuma za ta watsa masa ƙasa a ido. Madiba na ganin wannan ne gata na ƙarshe da za su yi mata, duba da cewar Ibrahim yaranta ne, ba mai tsangwamarta. Haka ya matsa ta amince aka ɗaura aure duk da ba ta son sa ko kaɗan bai kwanta mata ba. Haka aka gama hidimar biki ba ta da wata walwala. Gidan mahaifiyarsa ta fara zama, abin kamar zai ɗore sosai yake kyautata mata har hakan ya rage mata ƙaiƙayin da take ji a ranta na ƙi game da shi. Mahaifiyarsa mace ce mai kirki, gidansu ɗaya ne, sosai take jin daɗin suruka irin Khadija. Sun share wata 2 har 3 sannan ya ɗauke ta suka koma Kaduna da zama. Zamanta da Ibrahim wani irin zama ne gaba ɗaya kanta ya kulle bisa irin muguntarsa. A fuska kam salihin mutum managarci da kowace mace za ta so mallaka, amma a kalamansa kaɗai akan iya bambance waye shi, musamman idan zama ya haɗa ku abinci kansa sai ya gwada mata kafin ya fita. Ya sha siyo nama ya ci a gabanta ya hana ta, ita ɗin ma da ke nama ba damun ta yi ba, dariya ma yake bata, magidanci da rowa, rowar ma ga matarsa. Gata ba mace ce mai bakin ganga ba, hakan yasa babu wanda ya san matsalarta sai rama da take tana bushewa a tsaye. A ɓangaren dangi kuma sun ɗauka sanda bata yi wa Ibrahim ba ne ke sa ta wannan ramar, don haka babu wanda ya kula da lamarinta. Ibrahim maƙetaci ne, ko sana'arta ta samu ta yi zai lallaɓa ta ya rance kuɗin, in kuma ya ta buƙata ya hauta da faɗa. A haka har jarinta ya durƙushe, tun tana zuwa ta karɓo har ya yi mata mai gaba ɗaya ya ɗauke keken saƙar ya saida ta durƙushe gaba ɗaya. Khadija ta koma hannu rabbana atina, babu mataimaki sai Allah. Kullum gargaɗinta yake kan baya son haihuwa, shi bai shirya haihuwa ba. Yayi yayi da ita su je a yi mata tsarin iyali, ita kuma ta kafe kan ba za ta je ba. Har gobe tana fama da matsanancin ciwon ciki tun haihuwar da ta zub da jini. A haka suka raka har zuwa shekara ɗaya.
Kwatsam ta samu hudowar ciki a jikinta. Kwarai ta shiga tashin hankali, gaba ɗaya rasa abin da ya yi mata daɗi take, ba ta da aiki banda kuka. Ta kwana da sanin cewar ya sha faɗa mata baya ƙaunar haihuwa. Duk wani abu da ta san zai zubar mata da cikin ta yi, amma cikin nan ya makale ya ƙi fita. Wuya kawai take sha, ta ɗashe ta yi wani irin yalo. Zaune take ta tasa magungunan gargajiya da ta haɗa musu matuƙar ɗaci, ta ƙura musu ido, zuciyarta kawai harbawa take yi. Ta sha jin matan da ke mutuwa dalilin zubar da ciki, amma hakan ba zai hana ta aikatawa ba. Ba ta ƙaunar Ibrahim ya sake ta, a koma lissafin ƙidaya mata aure. Hawaye ta share tare da rintse idanunta, tana jin ɗaci na zaga kowane sassa nata masu amsar saƙon ɗanɗano. Lallaɓawa ta yi ta kwanta jikinta a sanyaye, a hankali cikinta ya soma murɗawa. Tun tana iya motsawa har ta kasa, ko ɗaga yatsa ba ta iya yi. Wani abu ta ji yana bin ƙafafunta mai ɗumi da ruwa-ruwa. Daidai lokacin Ibrahim ya shigo babu ko sallama, hakan kuma yayi daidai da lumshewar idanunta. Cikin hanzari ya isa kanta, gaba ɗaya jini ya ɓata wajen. Ya yi waje suka samu abin hawa da taimakon maƙotansu zuwa asibiti. A asibiti likitoci sun duƙufa kan ceto rayuwarta, ba ƙaramin jini ta zubar ba, hakan yasa suka nemi a kawo jini a ƙara mata. Ibrahim banda nisa babu abin da yake, ya kuma rantse kan matuƙar nasa bai hau ba to ba zai siya ba, sai dai ya tafi ya tattaro ma'aikatansa a gwada a saka mata. Gwajin farko jininsa ya nuna ba zai haɗu ba da nata, don haka ya ba su tabbacin zai je ya samu. Banda nita babu abin da yake a hanya har ya kai gurin aikin nasu ya tarkato yaran. Asibiti kuwa gaba ɗaya Khadija ta galabata, ganin tana niyyar mutuwa yasa likitoci suka yi gaggawar sa mata jini don ceto ranta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Kaidin Su, mallakar Sana F Matazu.